أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. الحمد لله, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muna daga cikin rayayyu a wannan wata mai albarka. Yau muna 4 ga wannan wata, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Anwari, Rabi'ul Barakati wal Khairati wal Asrar. A cikin wannan karatu namu mai albarka cikin littafin nan na Sahibul Faidati radiyallahu ta'ala anhu, Nurul Basar fi Sirati Sayyidil Bashari alaihi salatu wassalam. Karatunmu da ya gada na jiya, 3 ga watan Rabiul Awwal, ya mana bayanin shayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma irhasatu da suka bayyana da ajaibu daban-daban wanda suka bayyana cikin shayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda annabawa suka yi bisharan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To yau karatunmu zai mana bayani ne faslun fi dhikri maji'ihi sallallahu alaihi wa sallama, wato zai mana bayani cikin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wa mahwuhul adyana albatila, da yanda annabi ya shafa dukkan wani addinin ƙarya allati kanat qablahu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Lokacin da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya shiga cikin Ka'aba da sandan nan nasa yana nuna gumaka yana cewa kul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Lokacin gumaka suna fadowa akan fiskan su saboda addinin gaskiya ya zo, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shehu ya ce ja'a bis samhati al-hanifati bidan dina Ibrahima jadid as-siqali wa qubayla al-ityani amma dalalun lasta tadri muharraman min halalin. Sheikhul Islam radiyallahu ta'ala anhu ya ce ja'a bi samhati al-hanifati bidan ko kuma baidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan addini wacce take mai sauƙi, wacce take wato farasol, ma'ana wato addinin nan na Annabi Ibrahim alaihi salam, millata Ibrahim hanifa, shine dini Ibrahima, wannan addinin nan na Annabi Ibrahim jadida siqali, wanda yake wato mai sabon walwali, yana sheƙi, sabo ne, sabon washi ne. As-siqal ma'ana kamar takwabin da aka wasa shi akan ce masa wato jadida siqali, sabon washi. To Annabi alaihi salatu wassalam ba ya zo da wani addini ba ne wanda ya saba wa addinin annabawan da suka gabata, wato ya zo da wata wato shari'a ce sabuwa. To duk annabawa suna zuwa da addini guda ɗaya ne, shine addinin nan na Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai dai a samu bambancin shari'a, shari'an Annabi Musa daban, shari'an Annabi Isa daban, shari'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daban. To annabi shine ya zo da wannan addini wacce take as-samha, wacce take cike da rangwame, wacce shari'a ce ba ta jalala ba, shari'a ce ba ta kahriya ba, shari'a ce ta jamala da tausayawa da laddafawa. Wa qubayla al-ityani amma dalalun lasta tadri muharraman min halalin. Wa qubayla al-ityan, kafin zuwan annabi da kaɗan alaihi salatu wassalam. In an ce qabla kafin, in an ce qubaila kafin da kaɗan, ma'ana qubaila tasgir ne na qablu, qabla kafin, qubaila kafin da kaɗan, ma'ana qubaila ala wazni fu'aila, ma'ana wato sigatu at-tasgir, wato yanda ake kankanta abu. Misali in da ka ce kitabun littafi, to in ka ce kutaibun ala wazni fu'ailun, ma'ana ɗan ƙaramin littafi. In tala kaman ka ce kalamun, ka ce qulaimun, talibun tulaibun, to wannan shine at-tasgir. To shine ya ce wa qubailal itiyani, kafin zuwan annabi da kaɗan sallallahu alaihi wasallama, amma dalalun, wato ɓata ya mamaye wato duniya baki ɗaya. Shine fatra da aka samu tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a wannan fatara din Allah bai aiko wani annabi ba. To a wannan fatara din aka samu zamanin da ake ce masa az-zamanul jahili. Shi wannan zamanin jahiliyan nan kamar yadda yake a gurin malaman adabi, wato bai wuce zangon muddatu 50, wato muddatu 150 aman, bai wuce zangon shekara 150 ba. Lokacin da ya zamana ana cikin bata, ana shan giya, ana zinace-zinace, ana caca, wato mai ƙarfi zai zalunci mai rauni, ba wata hukuma wanda da ta ɗauki haƙƙin wanda aka zalunta, babu wani tsari, ana rayuwa wato fauda, rayuwa wanda babu tsari a cikinsa. Wanda a lokacin ne aka samu wato al'adat wa taqalidil jahiliya, al'adu na jahiliya munana wanda wato suna burne 'ya'ya mata da rai. To wannan abun ya cika duniya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
To sai Allah ya turo manzan Allah ala fatratin minar rusuli, a zangon da an jima ba a turo annabawa ba, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafiluna. Annabi ya zo ya samu duniya, duniya ta cika da kunci, duniya ta cika da zalunci, duniya ta cika da bata, ana shirka, ana kafurci, ana sabawa Allah tabaraka wa ta'ala, ana bautan gumaka. To a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo samu duniya tana cikin irin wannan yanayi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su, ya raba zukatansu daga wannan munanan ɗabi'u na al'adatu wa taqalidil jahiliya din. Bayan annabi ya kore wannan abun daga zukatansu, sa'annan annabi ya zo ya ɗaura su akan hidaya ta Ubangiji, ya ɗaura su akan hasken musulunci. To wannan shine aikin manzon Allah na at-taskiyatun nafsiyya. Lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya zo samu waɗannan mutane, ba na zuwa ya fara bujiro musu da da'awan Allah ba, sai da ya fara musu wa'azi, ya musu wato gargaɗi da nasiha, ya yaƙi wa'innan munanan ɗabi'u da munanan al'adu daga gurinsu tukunna. Sa'annan daga baya annabi alaihi salatu wassalam bitadrij, mataki bayan mataki, yana nusar da su, yana nuna musu Allah, yana nuna musu illolin saɓawa Allah, har suka fahimci Allah tabaraka wa ta'ala, kuma suka zo suka bi wannan addini na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qubayl al-ityani amma dalalun, kafin zuwa annabi da kaɗan bata ya ma mai ko ina. Lasta tadri muharraman min halalin, ba za ka iya sanin wato abin da yake haram daga halal ba, ma'ana ba a mayyaze wato tsakanin halal da haram, duk ɗaya ne a wannan lokacin. Harrafu summa baddalu wa fatawa shaykh Iblis hukmuhum fil fi'ali. A lokacin harrafu sun yi tahrifi. In an ce at-tahrif ma'ana at-taghyir, canja wani abu ko kuma canja ma'anan sifofin manzon Allah da yake cikin at-taura, canja ma'anan sifofin manzon Allah da yake cikin injila da sauran kuma al-kutubus samawiyyal munazzala. To shine harrafu, sun yi tahrifi ma'ana taghyiri kenan, summa baddalu, sa'annan sun canja. Wa fatawa Sheikh Iblis, fatawan wannan dattijo Iblis a wannan lokacin, hukmuhum fil fi'ali, ma'ana wato fatawan Sheikh Iblis a wannan lokacin shi yake tasiri kawai kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Khabitan misla khabti ashwa'a fil hukmi fata'sal lizaka al mikzali ثم دامت من كعبة الله شكوى من أذاهم فجاء خير الرجال صلى الله عليه وسلم. خابطا مثل خبط أشواء, wato yana ɗimauta ko kuma yana ta wato fagauniya shi Iblis kenan. Fil hukmi fata'sal lidhaka al-mikzali, wato tur da wannan taɓaɓɓe Iblis wanda ya zo ya ɓatar da mutane a jahiliya, ya ɓatar da su, ya kau da su daga kan hasken musulunci. Summa damat min ka'batillahi shakwa, sa'annan sai wani shakwa koke na bayin Allah, damar ta dawwama min ka'batillahi, daga ka'aban nan ta Allah, min azahum, daga cutarwansu. To ana daidai wannan lokacin faja a khairur rijali, sai mafi alkhairin mazaje ya zo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ya fitar da su daga cikin wannan masifa da suke ciki da wannan haske nasa na annabta alaihi salatu wassalam. To a lokacin bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya cika shekara 40, lokacin da annabi ya fara abin da ake ce masa alkhalwa, ma'ana annabi yana keɓanta, yana fita daga cikin mutane, yana zuwa kogon Hira. A wannan kogon Hiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya zauna ne yana bautan Allah tabaraka wa ta'ala, hal mala'ika Jibril ya zo same shi da wahayi a wannan lokaci. To a lokacin wahayi ya fara ne daga ar-ru'ya sadiqa, wato mafarki na gaskiya wanda manzon Allah ke gani. Fa kana la yara shay'an fi manamihi illa tahaqqaqahu fil yakza, duk abin da annabi ya gani a cikin mafarki to wannan abin yana zuwa zahiri karara. To a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama ishtahara bil amanati was sidqi, annabi ya shahara da amana da gaskiya tun kafin a bawa annabi annabta sallallahu alaihi wasallama. To bayan mala'ika Jibril ya zo ya kawo manzon Allah wahayi, an sauke ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan shine farkon abin da aka fara sauke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan an sauke wannan wa annabi alaihi salatu wassalam, to wannan shine wato bad'ul wahayi, farkon fara wahayi kenan. Annabi ya zo samu mutane, isar musu da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala cewa shi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. To daga lokacin kuma sai mutanen Makka suka fara izaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Haka kuma annabi ya jure, yayi ihtimalul aza, ya jure duk cutarwan Qurayshawa da cutarwan mutanen Makka gurin isar da wannan saƙon nan nasa domin alkawarin Allah tabaraka wa ta'ala. Tazwijuhu Khadijatu bi idniha wa imaniha qabla jami'il ummati lima ra'at alamatun nubuwati, ko kuma lamma ra'at alamatun nubuwati fihi ba'da tajriba. Wannan fasalin dai mana bayani Wato game da auren Sayyidina Rasulullahi da Nana Khadija da kuma izininta da imaninta kafin dukkanin al'umma su yi imani da manzon Allah. Wannan na daga cikin kususiyan mata da Allah ya ba su, cewa farkon wanda ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin kowa a duniyan nan mace ne. Sa'annan wani kususiyan da Allah ya ƙara musu, farkon wacce ta fara shahada a musulunci mace ce, ita ce Sumayya mahaifiyar Ammar ibn Yasir. To akwai kususiya daban-daban wanda Allah ya tara musu. To ita na Khadija ita ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma ra'at alamatun nubuwati, yayin da ta ga alaman nan na annabci fihi ta tare da manzan Allah ba'da tajriba, bayan ta jarraba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Lokacin da ta ɗauki sayyidina Rasulullahi suka tafi gurin kawunta wanda ake ce masa Warqatu ibn Nawfal. Shi wannan Warqatu ibn Nawfal din wani ahbar ne min ahbar yahud, wato wani malami ne, wato fada fada ne, kuma na daga cikin alkahna ko kuma wanda ake ce musu arrafa. In an ce arrafa su ne malaman irin malaman duba da za su bincike su faɗa maka magana. Da ta kai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gurinsa, annabi ya masa bayanin abin da ya gani a cikin mafarki. Warqatu ibn Nawfal yake cewa lallai wannan abin da ka gani a mafarki shine annamus wanda yake zuwa wa Annabi Musa, ma'ana mala'ika Jibril kenan. Lallai lallai wannan na nuna cewa alama kai annabin ƙarshen zamani ne, kuma lallai lallai Allah zai kawo ka, kai ne cikamakin annabawa, kuma da ka zo da wannan da'awa naka mutanen Makka za su kore ka. A lokacin har annabi alaihi salam na mamaki ya za a yi a ce duk irin wannan ƙauna da soyayya da mutanen Makka suke masa, kuma akwai ranar da za su zo su juya masa baya. To har Warqatu bin Nawfal yake cewa ina ma lokacin da Allah zai aiko manzan Allah, lokacin yana da ƙarfi, lokacin yana da juriya wanda zai iya zuwa ya taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gurin isar da wannan addini. To wannan duk ya faru ne lokacin da ita sayyidina ta Khadija ta kai sayyidina Rasulullahi gurin wannan kawuna ta Warqatu ibn Nawfal, bayan wato ba'da tajriba, bayan ta jarraba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ta gama karimul akhlaqi na manzan Allah da mahasinus sifati da husnul mu'amala irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Raqabathu Khadijatun izra'at fi an-nawmi Badran tahwi laha bittisali, jarrabathu wa am'anat nadran fihi bi sidqi al-akhbari wal adlali, khatabathu li nafsiha amanat qabla jami'il aba'i wal anjali. Yace raqabathu Khadijatun, sayyidatuna Khadija ta yi muraqaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In an ce muraqaba ma'ana tana dakon annabi, tana lura da tasarrufat da manzan Allah. Izra'at fi nawm, yayin da ta gani a cikin bacci, Badran tahwi laha bittisali, wato ga wani katon wata nan wato ya gangaro yana zuwa yana zo zai faɗo a kanta. To shine aka fassara mata wannan mafarki da cewa za ta auri annabin ƙarshen zamani. Jarrabathu, ta jarraba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ta nemi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya je yayi kasuwanci a cikin dukiyanta tare da wannan bawa na ta Maisara. Suka je suka yi kasuwanci suka dawo, aka samu riban da ba taɓa samu ba saboda albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan dawowa daga wannan kasuwanci ne ita sayyidina Khadija ta bujiro manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da maganan aure. A lokacin shi manzan Allah yana ɗan shekara 25 a rayuwarsa, ita kuma tana yar shekara 40 a wannan lokaci. Wanda ita na Khadija kamar yadda ya tabbata tana daga cikin manya-manyan matan Qurayshawa, manya-manyan matan Larabawa, wanda Allah ya mata arziki, tasta'jiru rijalu fi maliha, ma'ana mazaje suna kasuwanci a cikin dukiyanta, tana da wanda take ba su dukiya su je Sham su yi kasuwanci. To sai ta jarraba ma'aiki alaihi salatu wassalam ta hanyar tafiya da bawanta Maisara, aka je aka yi kasuwanci aka dawo. Shine jarrabathu, ta jarraba ma'aiki, wa am'anat nadran fihi, kuma ta saka ido, ta yi ƙuru, ta zuba ido akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tana ta muraqaba, tana kallon ahwal na manzan Allah. Misali mutumin da ka shagaltu da sansa, da ka iya muraqabarsa ta yadda baya tsammani, kana kallonsa kana shaukantuwa da kallonsa. To haka na Khadija ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce lokacin da suna dawowa daga Sham, ta fito ta tsaya a cikin gari tana kallon yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake tahowa, girgije yana yin inuwa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda tana ganin abubuwan mamaki ajaib, wanda tana ta kallon wannan abun tana ajiye su a cikin kwakwalwanta. Shine am'anat nadran fihi, ta zuba ido sosai, ta yi kallo a cikin sa bisikil akbari, da gaskiyan wato zance, wal adlali, da kuma dalilai. To bayan nan, bayan an dawo, sai kuma ta bujuro masa da aure. Khatabathu li nafsiha, Nana Khadija ita ta nemi manzon Allah da kanta, saboda Allah ya mata baiwa, Allah yana so wayansu haske ya shiga jikin Sayyidatuna Khadija, ta nemi manzon Allah, wato li amanatihi, saboda amanan manzon Allah, wa li sidqihi, saboda gaskiyan manzon Allah, wa li iffatihi, saboda kamewa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, da kuma kaiwan wato makura gurin dattako cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To shine khatabatu li nafsiha, ta nemi Nana, wato Nana Khadija ta nemi manzon Allah da kanta. A lokacin Sayyidina Rasulullah ya zo samu baffansa Abu Dalibi, ya faɗa masa cewa lallai Khadijatu bintu Khuwailidin tana so, tana neman manzon Allah da aure. Lokacin yake mamaki, yake cewa ya za a yi wannan babban mata wanda take da dukiya ta rasa wanda za ta nema da aure sai wanda yake maraya? Abu Talib har ya tashi yana fushi, yana cewa wa mu ne za a yi izgili? Wannan babban mata ta ce tana neman wannan yaro namu, wato tana neman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama a wannan lokaci. To shine har aka zo aka amince da cewa Annabi alaihi salatu wassalam da aruna na Khadija, har aka ɗaura wannan aure. Ranan da za a ɗaura wannan aure, wato akwai wanda suke neman ta, suka zo suka taru a wannan guri, suna ganin kamar da a ɗaura auren da su ne. Aka ce Abu Jahil ya ɗaura rawani, rawaninsa har yana jan ƙasa, zo shi gurin wannan aure domin ya kasance wato da shi da a ɗaura wannan aure. To sai aka ɗaura wannan aure da manzan Allah. Sa'an nan amanat, kuma ta zo ta yi imani da manzan Allah qabla jami'il aba'i wal anjali, kafin dukkanin ‘ya'ya da iyaye ita ta fara yin imani. Hiya awwalu man amanat bihi alaiha salam, ita ne ta fara imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ta fara gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzan Allah ya dawo daga kogon Hira, Annabi ya dawo yana cewa zammiluni zammiluni, dassiruni dassiruni. A lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala saukar da wannan sura, ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir war rujza fahjur. Hina jaa al-amin bil wahyi fil ghari fawafaha al-badru rawma az-zimali فحي عون الحادي على ثقل الوحي قديما بفعلها والمقال. Hina jaa al-amin bil wahyi, lokacin da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo da wahayi wa manzan Allah fil ghari, a ghari Hira, fawafaha al-badru, sai manzan Allah badrul kamali sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin Sayyidatuna Khadija, raumas jimali, wato na neman ta lulluɓe shi, shine wato yake cewa zammiluni zammiluni ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. To lokacin kenan fahya aunul hadi, ita ce wato wacce ta taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ala siqalil wahayi, bisa irin wannan nauyi na wahayi ɗin nan, saboda wahayin da Allah ke saukar wa manzan Allah wahayi ne mai nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, lalle da mu wato sauke maka wani faɗi mai nauyi. Shi yasa aka ce idan an kawo wahayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin Annabi na kan taguwa, to wannan taguwan saboda nauyi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana durƙusawa da gwiwoyinta har zuwa ƙasa. Nana Aisha tace idan an yi wahayi wa manzan Allah kansa yana kwance akan cinyana, tace nakan ji cinyana kamar zai fashe, wato Annabi na zufa, goshin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana zufa, wato Annabi alaihi salatu wassalam yana bari wani sa'in ma saboda nauyin zancen Allah, inna sanulqi alayka qawlan saqila. To ita Nana Khadija ta taimaka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ala siqalil wahyi, bisa nauyi irin na wannan wahayi da Allah ya daura masa, kadiman tuntuntuni, bi fi'liha, gurin aikinta, wal maqali, da kuma gurin zantuttukanta irin na dattawa. Nana Khadija alaihi salatu wassalam ta auri Annabi na da shekara, wato tana da shekara 40. Idan Annabi alaihi salatu wassalam ya zo gurinta, to tana rarrashin manzan Allah da wa'insu maganganu irin nasu na dattawa, shine bi fi'liha wal maqali. Tana rarrashin Annabi, tana muwasatin manzan Allah ta hanyar aikinta, tunda daman lokacin da Annabi yake tafiya garu Hira'in bauta, ita take ɗaukan guzirin abinci ta bawa manzan Allah. In abinci ya ƙare, Annabi yakan dawo ya sake ɗaukan wannan guziri a gurinta, wato ya ƙara komawa je ci gaba da wannan bautan Allah. Shi yasa Nana Khadija tana daga cikin wato sayyidati nisa'il alamina, shugabannin matan duk duniya baki ɗaya. Akwai Sayyidatuna Fadima, ita ne alal wato alal ra'asi, kan gaba, Sayyidatuna Fadima bintu Muhammadur Rasulullah. Sa'annan akwai Sayyidatuna Khadijatu, matan manzan Allah. Akwai Sayyidatuna Maryam bintu Imrana, mahaifiyar Annabi Isa. Akwai Sayyidatuna Asiya bintu Muzahim, matan Fir'auna. To wannan su ne ake ce musu sayyidatu nisa'il alamina, shugaban matan duk duniya baki ɗaya. Sa'annan akwai riwayan da yake cewa hadda Sayyidatuna Hawwa Ummul Bashar, matan Sayyidina Adamu, su ma suna daga cikin sayyidatu nisa'il alamina, wanda su ne suka zo gurin Sayyidatuna Amina lokacin naƙudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ma Sayyidatuna Amina tana daga cikin sayyidatu nisa'il alamina baki ɗaya. To ita Nana Khadija ta taimuwa sati wa manzon Allah a wannan lokacin. Ya kasance shekaran rasuwan Nana Khadija ma ana cewa wannan shekaran amul huzni ne, ma'ana shekaran bakin ciki, saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga irin hali na cutarwa bayan wafatinta da kaɗan. Baffansa Abu Talib wanda yake tare masa cutarwan Qurayshawa, shi ma a lokacin ya zo ya yi wafati.
To wannan shekarar nake tunanin shekara 51 ne lokacin a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin ake cewa wato amul huzni, shekaran bakin ciki. Yace rubbama ja'a al-mustafa wa huwa magmumun li amrin fi wahyihi mihwali wa zarathu wa ahsanat fi Harun lahu fahiya Harun lahu ayyadathu bil amwali. Shaykhul Islam ya ce rubbama ja'a al-mustafa, so da yawa wataran annabi yakan zo gurinta, wa huwa magmumun li amrin fi wahyihi, annabi ya zo wato ya samu wato igma a cikin wani al'amari na wahayin da Allah ya masa. Dai zo mihwali, wato dai zo cikin rawan jiki, dai zo gurin Nana Khadija. Nana Khadija ta ɗauki mayafi ta lulluɓe manzon Allah alayhi salatu wassalam. Aka ce ta lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa kana ganin abin da kake gani? Annabi ya ce eh, yana gani. Sai Nana Khadija ta yi wani hikima irin nasu na mata na dattawa, sai ta buɗe gashin kanta litadri a huwal wahayu am huwal igma'u, domin ta tabbatar cewa mala'ika ne wato ko kuma wato shafa ne irin na shedanu. To lokacin sai ta buɗe gashin kanta, sai ta tambayi manzon Allah, shin kana ganin sa? Annabi ya ce baya gani. Sai ta tabbatar da cewa eh, lallai mala'ika ne, saboda mala'iku ba sa ganin wato tsiraici na mata, kuma ta buɗe gashin kanta a wannan lokaci. To shine ba zaratu wa ahsanat fi, wato ta yi muwazara, ta karfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da annabi ya zo yana bari, take ce masa wallahi lan yukzika Allahu abadan, wallahi ya rasulullahi Allah ba zai kunyatar da kai ba har abada, innaka latasilur rahima, ya rasulullahi kana sadar da zumunci, kana taimakon mai rauni, kana ciyar da mai rauni, kana kaza kana kaza. Tace wallahi Allah ba zai kunyata ka ba, kuma laysa lishaitanu alayka hazzun wala sabilu. Shine ba zaratu ta karfafi manzon Allah, wa ahsanat kuma ta kyautata. To fa haya Harunun lahu, he ta zama kaman Haruna ne, wato yanda Haruna yake wa Annabi Musa, yanda Annabi Musa yake cewa wato ashdud bihi uzri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kathiran wa naskuraka kaseera innaka kunta bina basira. To ita ma sai ta zama na kaman Harunan manzon Allah ne, wato tana taimakawa annabi, ayyadathu bil amwali, ta karfafi manzon Allah da wannan tarun dukiya da Allah ya bata. Ba'daha ja'ahu al-atiq Ali thumma Zaid Usman ba'd Bilal. To wannan lokacin da awon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fara kenan, ana abin da ake ce masa ad-da'watu sirran, ma'ana kira a ɓoye. Lokacin an samu shekara 3 manzon Allah yana kira a zo a bi Allah a ɓoye, saboda annabi bai da ƙarfin da zai iya fitowa yayi muwajaha da Qurayshawa gaba da gaba, sai da aka samu shekara 3 ana ɓoye ana kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To har lokacin da umarni ya zo daga gurin Allah, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina, ka fita ya rasulullahi ka bayyana abin da aka umarce ka, ka bayyana na wannan sako annabtan nan naka, ka kauda kai game da mushrikai, ka kauda kai game da jahilai. To shine ba'daha ja'ahu al-atiq, bayan sai da tuna Khadija ta imani, sai kuma sayyidina Abubakar al-Atiq, wanda shine ake ce masa wato Abdullahi ibn Abi Quhafata, wanda shine farkon wanda ya fara imani da manzon Allah, awwalu man amana bihi sallallahu alaihi wasallam min ar-rijal, shine wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mazaje. Shi yasa ake ce masa Abubakar ne Siddiq, wallazi ja'a bis-siddiqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. Ya samu wannan matsayi wanda shi kadai ne Alqur'ani ta kira shi da sahibin manzon Allah, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin suna cikin kogon Hira, manzon Allah ke ce masa ka nutsu, Allah na tare da mu. Lokacin da ya ce lau absara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana, ya rasulullahi da ɗayan su dai sun kuya ya kalli diga digansa da ya hange mu a cikin wannan kogo. Annabi yake ce masa ma zannuka bisnaini lahi salisuhuma, ya sayyidina Abubakar menene tsammanin ka da mutanen da suke su biyu na Allah ne, wato Allah ne na ukun su. Ma'ana ga sayyidina Abubakar ga kuma manzon Allah, Allah ne na ukun su a wannan lokaci. To shi sayyidina Abubakar shi ya fara imani da manzon Allah lokacin da ayan tasdiki ta sauka ta gaskata shi, bayan annabi ya dawo daga Isra'i da Mi'raji. Abu Jahal ya tashi yana yawo a cikin garin Madina yana cewa yau wai kun ji labarin cewa wai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya je shi Baitul Maqdisi a cikin daren nan kuma ya dawo. Abu Jahal ya tashi cikin isgili ya je gidan Sayyidina Abubakar, yana tafiya a hanya yana cewa yau ko Sayyidina Abubakar ne ya ji wannan magana ba zai yadda da kai ba. Abu Jahal ya zo kofan gidan Sayyidina Abubakar ya kwankwasa ya ce ka fito. Ya ce ka ji labarin da nake ji, wai yau wannan mutumi naka Muhammadu wai ya tafi har Baitul Maqdisi can Palestine a cikin dare ya je kuma ya dawo, yau gashi an yi sallan asubahi tare da shi. Sai Sayyidina Abubakar ya daga kai kalla Abu Jahali, sai Sayyidina Abubakar ya ce in ya ce ya je sama ta bakwai ya dawo ma na yadda. To shine Allah ya masa stam na gaskiya, wallazi ja'a bisidiki wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. Wanda ya zo da gaskiya shine manzon Allah kenan, wa saddaqa bihi wanda ya gaskata manzon Allah Sayyidina Abubakar kenan, to ulaika humul muttaquna.
Shine Imam al-Busairi yake faɗa mana: wasidiqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi zannu al-hamama wa zannu al-ankabuta ala khairil bariyati lan tansuj wa lan tahumi wiqayatullahi agnat an muda'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-utami. To shikenan, ja'ahu al-atiqu, sayyidina Bakar ya zo masa, sa'an nan Aliyun, sa'an nan sai Imamu Ali, wanda shine lokacin annabi ya zo da wannan da'awa ta musulunci, Imamu Ali na daga cikin matasa ne lokacin, bai zama ya girma ba. Shine awwal man amana bihi min as-sibyani, farkon wanda ya fara imani da manzon Allah daga cikin matasa shine Sayyidina Ali karramallahu wajahu, summa Zaidun, sa'an nan Zaidu wanda yake gidan manzon Allah, sa'an nan Usmanu ba'du Bilal, sa'an nan sai Sayyidina Usmanu ibn Affan shi ma zo musulunta ba'da Bilalin, bayan Bilalu wato Ibnu Abi Rabah, wanda yake shi ladani ne daga cikin ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi wato bahabashi ne, bahabashi wato mutumin Ethiopia kenan. Na daga cikin karamcin da Allah ya yi mutanen Afirka cewa wato daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wanda yake bakin fata ne. Kuma musulunci, kafin musulunci ya tafi Madinan manzan Allah ma, musulunci sai da ya zo Afirka tukunna, wato sai da ya zo nan Habasha tukunna ya yaɗu a wannan guri ta sanadiyyan wato sarki Annajashi, lokacin da manzan Allah ya turo sahabbansa suka yi hijira suka zo gurinsa, wanda ita ne hijira na farko a cikin addinin musulunci. To an zo Afirka ne gurin sarki Najashi lokacin musulunci ya ƙarfi a gurin, kafin musulunci ma ya gama yaɗa jaziratul arabiyya. To shi ma Bilalu na daga cikin farko farkon wanda suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga farko. Wa ata Amirun wa Talhatun Sa'adun wa Zubairun ja'u li nailil wisali. Sa'annan wa ata Amirun wa Talhatun Sa'adun wa Zubairun, wato sa'an nan Amiru ya zo, Talhatu ya zo, Sa'adu ya zo, Zubairu ya zo, sa'an nan ja'u, dukkan su sun zo li nailil wisali, domin su samu saduwa da wannan hasken nan, su samu saduwa da wannan kira na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama da ya zo da shi. Shine da mu ji Shehul Islam yana faɗa mana wato a cikin baitotinsa, yana cewa a cikin baitotin da yake cewa: ya mumta Rasulullahi ta hal muqaddasa an niddi wal ajdadi aslan mu'assasa rasulun wa aslun nasi ma'un wa jandalun fala insa fi zaka zamani mu'annisa تطور في الأطوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كما مقدسة وجاء بأمر الله يدعو مبشرا. Yace annabi ya zo bi amrillahi, da umarnin Allah, yad'u mubashiran, na kira yana mai bishara, nadhiran shakuran dhakiran wa muqaddisan, yana mai gargaɗi, na mai gode wa Allah, na ambatan Allah, na tsarkake Allah. To sai jero mana sahabban manzan Allah ɗin nan wanda suka fara imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce: hadallahu aqwaman kafahu ajillatan wa dallala qauman qad qaluhu wa tammasa. Yace hadallahu aqwaman, Allah ya shirar da waɗansu mutane, kafahu, wanda suka bi manzan Allah, ajillatan, baki ɗaya, wa dallala qauman qad qaluhu wa tammasa, ya batar da waɗansu mutane wanda sun kyamaci manzan Allah, Allah ya shafe su. To shine jero mana: ala faskur siddiqa sani habibina faqad anfaqa al amwala amara anfusa wa harwil ila dhikri siraji malazina wa za Umar al Faruq man lam yuwaswasa wa sallis bi zunnuraini Usmana madihan faqad baddada al amwala fi llahi munfisa wa hibbi wazir al badri babi ulumihi Ali abi sibtain laysa muqallisa. Na'am. To a wannan lokaci Shekul Islam radiyallahu ta'ala anhu ya jero mana wa'innan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. A can wasu baitocin da mu ji gurin da yake faɗa mana wato: wakal ayatul kubra al muzaffaru man gada sirajan wa faruqan wa zakal muayyadu wa Usmanu zunnurain kullun qad itala zural majri fi darain wal kullu sindudu wa sayyiduhum laysul kataib sinwahu Aliyun abi sibtain sayf al muhannadu wa Hamzatu wal Abbas azkuru Ja'faran wa shabaha abhan nasi fakhrun musannadu. Yana kawo mana wa'innan wato al-ashara al-mubashshiruna bil janna, wanda aka musu bishara da aljanna, wanda suka fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga farko. To shine ce mana wabn Aufin da Abdurrahman ibn Aufin, Ubaidatun wa Sa'idun, Hamzatun al'ammu laysun yawmul qitali, wato Hamzatu baffan manzon Allah wanda yake shi Abd, wato dan Abdul Mutallabi ne, ma'ana wan sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah kenan, shi ma wanda yake shi laysun ne yawmul qitali, ma'ana shi wani jan zaki ne ranar yaki. Wal Imamu al-Faruq ba'du atahum zakti fa'il lil Mustafa za'tidali. Sa'annan wal Imam al-Faruq, sa'annan sai al Imam al-Faruq, ma'ana Sayyidina Umar ibn al-Khattab kenan. Abin da yasa ake ce masa al-Faruq saboda na raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi ya zo daga baya lokacin ana cikin addawatu sirran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune alaihi salatu wassalam, wato tare da sahabbansa, sai sahabbai suka shiga cikin firgici suna cewa ganan wato Sayyidina Umar ya zo. Annabi ya ce ku bashi ya zo. Lokacin Sayyidina Hamza ya riga da ya musulunta. To shi ma Sayyidina Hamza wani jarumi ne daga cikin jarumai. Sayyidina Hamza ya tashi ya tsaya a ƙofar manzon Allah, Ya ce yau duk abin da ya zo da shi da mu tare shi da shi. Sayyidina Umar ya zo wannan guri, ya zo ya musulunta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine a lokacin ya tambaya me ake a nan, aka ce ana kira ne a ɓoye saboda tsoron mushrikai. To a lokacin Sayyidina Umar ya tashi ya ce a fita, in dai wannan kiran da ake gaskiya ne to shikenan. A wannan lokacin Sayyidina Bilal ibn Rabahi ya hau kan Ka'aba ya kwala kiran sallah a cikin garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hankalin Qurayshawa ya tashi, suka fito da takwabi. Duk wani baka damushin da ya fito da katan takwabin sai yana yankuwa, sai ga Sayyidina Umar yana tsaye a wannan guri, kowa kawai sai ya juya. To na daga cikin wanda Allah ya ƙarfafa musulunci da su. Daman manzon Allah kullun na addu'a yana cewa Allahumma a'izzal islam bi ahdi amrayni, ya Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin Umar guda biyu. Ma'ana akwai Amr ibn Sharhabil, shine Abu Jahali kenan, shi ma na da ƙarfi a lokacin, sai kuma shi Umar ibn al-Khattabi. To annabi kullun na addu'a na cewa Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin wa'innan Umarai ne. To sai Allah ya amsa addu'ar manzon Allah, wato Umar ibn al-Khattabi sai ya amsa kira. To shi kenan lokacin sai aka bar addu'a, wato sirran aka fito ana kira wato a fili kenan. To lokacin manzo Allah sallama ya fito ya fara mu'arada da izaya irin ta Qurayshawa, addinin musulunci kullun yaɗuwa yake yi. To qad ala ad-din ba'da Islami haza bal ala za bid-din zil ibdali. Yace qad ala ad-din, addini ya ɗaukaka, ba'da Islami haza, bayan musuluntan shi Sayyidina Umar. Kai bal ala za bid-din zil ibdali, shi ma Sayyidina Umar Allah ya ɗaukaka shi da wannan addini din, wato ma'abocin daraja. Wa nisa'un zatin nitaqi wa ummul fadli ummu li'ayman al-mifdali ba'da ummul jamili summa nisa'un ba'da hatika kulluhunna gawali. Yace wa nisa'un zatin nitaq, da wa'insu mata ma'abota daraja, wa ummul fadli, da kuma ummul fadl, ummul li'ayman, wato ummul ayman barakatul habashiyya, wacce take kuyanga ne wanda annabi ya gaje ta a gurin mahaifinsa, wacce ita ce ake karanta mana ta tashi cikin dare ta shafi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ta samu waraka. To sa'an nan wato li'ayman al-mifdali ba'da ummul jamili, bayan ummul jamilin, summa nisa'un, sa'an nan bayan nan mata sun ta zuwa, ba'da hatika kulluhunna gawali, bayan waɗannan mata masu daraja dukkan su sun zo sun musulunta, sun ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To karatunmu na gaba zai tashi mana zikiru izdiyadi Quraish fi adawatihi bi izdiyadi al-ashabi wa fatkihim bil muslimin al-mustad'afin wal hijratu al-ula ila al-habasha. Karatunmu na gaba zai mana bayani game da Quraishawa da irin izayan da suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da kuma yadda manzon Allah yayi ihtimalin wannan cutar wannan, wato har ya kai wannan sako na Allah tabaraka wa ta'ala wato cikin aminci. To alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana wannan babban arziki na samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya ƙara cika mana zukatanmu da soyayyen manzon Allah. Bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Mun gode wa Allah da ya mana wannan babban kyauta. Allah ya sada mu da manzon Allah, Allah ya lamunce mana ziyarar manzon Allah. Allahumma kama amanna bi sayyidina Muhammadin wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma fil jinan ru'yatahu warzuqna suhbatahu waskina min hawdihi wa amitna ala sunnatihi واحشرنا في زمرته وأدخلنا في شفاعته يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان إذا مشى في البر الأفقر تعلقت الوش بأزياله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.